'Yan uwa, mu ƙara cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda za ku kalla cikin wannan bidiyo, wasu nasarori ne da Iran take ta samu kuma za ta ci gaba da samu insha Allahu rabbi. Kamar yadda za ku kalla irin wuta da ake ci gaba da buɗe ma Isra'ila da kuma maƙotanta baki ɗaya, domin abin ya shafi har da maƙotanta. Duba da cewar a Iran ba ta so ta taɓa maƙotan Isra'ila ba, so amma akwai wasu dalilai da ya sa hakan ta faru, wanda kuma ya jawo daga ikirarin da shi wannan matsiyaci shugaban ƙasar Amerikan yake yi. Wato duk wanda ya fahimci yadda yanayin salon wannan rikici yake, mafi rinjaye mu ne mutanen mu suke mai da kaman ba wai maganan addini ba ne. A'a, magana ce ta addini, magana ce ta addini. Ba abin da ya tsole ma irin Amerikan ido tun kafin shi wannan shugaban ƙasan irin addinin Musulunci yadda yake ci gaba. Ko kun san cewa duk rana ɗaya da aka ce an samu Kiristan ɗaya ya musulunta ya dawo musulmi, American tana samun information, musamman a nan da aka samu na ido a Najeriya, kuma abin yana yi musu matuƙar ciwo. So ba abin da suka tsana irin addinin Musulunci. So amma kuma akan iya samun wasu gurɓataccen musulmai daga cikinmu suke nuna kamar irin halin ko in kula, ko kuma akan ɗaukan abin kamar ɓangaranci, Shi'a ne, ɗariƙa ne, Izala ne, waye da sauransu. A'a, magana ake ta cigaban Musulunci, magana ake ta cigaban Musulunci, saboda su a wajensu dukkanmu abu ɗaya ne kawai, musulmai ne mu, ba sa bambancewa. So saboda haka a ci gaba da taya 'yan uwa da addu'a kamar kanka kake yi wa, kamar kanka kake yi wa. Na san duk wanda ya kalli wannan videos ɗin zai yi matuƙar jin daɗi sosai, zai yi matuƙar jin daɗi sosai, hankalin shi zai ƙara kwanciya duba da yanda ake samun nasarori. A duk lokacin da ka ga ana cutar da ɗan uwanka, hankalinka tashi zai, wani ma ya kasa bacci. Ya danganta da yanayin imaninka da kuma tausayinka. Musamman na san lamarin addini kusan kowa yana da haka, sai dai mataki-mataki ne, na wani ya fi na wani. So ba abin da ake buƙata illa ci gaba da addu'a da fatan nasara. Kar ku manta, na Rasulu Abdul ke kawo muku labarai akan abin da ya shafi Iran da Isra'il da kuma shegiyar ƙasar na Amerika. So a ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin ci gaba da samun sabu-sabon update ɗinmu da zarar mun ɗaura. Zuwa anjima za mu ƙara bibiya, mu ƙara kawo muku wani sahihin labari, domin duk wani labaran da muke zaƙulo muku, muna zaƙulo muku ne daga source mai ƙarfi, wato gidan jarida masu ƙarfi wanda muka san in sun fidda rahoto to hakan yake, ba wai irin jaridan da za a zo 'yan abiyari ma a sha kiɗa ba, kuma mutum ya yi tufka an jima zo warware, hakan ba shi da amfani. So alhamdulillah, alhamdulillah.
Daga ranar sallah zuwa yau, Jamhuriyar Musulunci ta girgiza duniya da wasu ababen mamaki guda huɗu. Abu na farko shine yadda Jamhuriyar Musulunci, kowa ya san cewa iya makamanta masu nisan zango, wato kamar masu linzami, suna iya tafiya kilomita 2000 ne kawai. Sai gashi ta harba makamai har zuwa Indian Ocean, wato tekun India, wanda daga Jamhuriyar Musulunci zuwa ta harba shi ya kai kilomita 3,900 da wani abu. Ma'ana kenan tana da makamin mai linzamin da zai iya haura tafiya kilomita 4,000 kenan. Jamhuriyar Musulunci za ta iya farmaka Germany, Faransa da wasu bangarori na Ingila daga ƙasar ta idan ta harba wannan hatsarin makami. Jama'a, sai abu na biyu, Jamhuriyar Musulunci ta haru wani guri da ake kira Dimona. Wannan gurin da ta hara guri ne wanda aka bashi ƙarshen tsaro, domin dukkan masana ilimin nukiliya a nan suke a jan ɓoye sa a ƙarshen ƙasa. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta har nan gurin wanda ba a taɓa tunanin akwai mahaluki wanda ya san cewa wannan masana ilimin nukiliya na ƙasar Isra'ila suna gurin ba. Sai gashi ta farmake su kuma ta fasa gurin, kuma wurin ya tsage, ta kashe da yawa daga cikin su. Sai abu na uku, Jamhuriyar Musulunci ta fara karɓar kuɗaɗen wucewa, wato in kai ba takwarta bane sai da ka sai mai da kuɗin China ba da dala ba, kuma in ka saya din sai ka biya wani kaso tukuna ka iya wucewa. Da haka har an fara biyan ta dala miliyan 2 domin wucewa. Wannan nuna cewa ita ce super power a duniya. Sai abu na huɗu wanda ya fi kowanne rikitarwa. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci an kasa gane su wane ne ma suke ba da umarnin ƙarshen ƙasa, domin duk wanda ake ganin su ana tunanin cewa lakwa-lakwa suke, kuma sai a ga cewa ana kai wasu hare-hare birnin Tel Aviv, hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ba taɓa kai irin su ba, domin hare-hare ne duk bayan awa ɗaya ake wannan hare-haren, duk bayan awa ɗaya. Ga wani bidiyo da wata baturiya da wata mazauniyar ƙasar Tel Aviv take ta ɗauka da bakin da take cewa yanzu hare-haren da ake yi kamar ruwan sama, kowace unguwa ya taɓa. Ya Allah, mu ma a Najeriya ana zalunta talakawa, ana cutar da mu. Ya Allah, ka ɗora mu akan waɗannan azzalumai, mai daga daga da su, mu kore su ranar zaɓe da ƙuri'unmu. Allah, ka mana waɗanda za su yi mana adalci.
Jama'a, ga wani abin kunya, wai wakilin ƙasar 'yan mamaya ne a Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai ƙarar Jamhuriyar Musulunci cewa wai in sun fito a taro suna faɗin wannan kalaman.
الله أكبر، الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، اللعنة على اليهود، النصر للإسلام.
Wannan faɗa kawai suke, su kuma suna can ƙasar Falastinu suna aikata waɗannan abubuwan ɗin. Wai amma saboda rashin kunya wai shi zai kai ƙara. Ya Allah, ka ƙara haska wa duniya waɗannan mugayen mutanen da suke ta zaluntar al'umma babu dare babu rana, al'ummar da basu je basu gani ba sai dan kawai sun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu, ci kare mu, amin. Jama'a, dukkan sharing saboda al'umma su dinga gani suna addu'a.
To fa, wannan shi ake kira da ihun ka banza. Yanzu nan na hau Twitter na screen kawai na karo da wannan saƙon da shugaban ƙasar Amerika ya tura wa ƙasar Iran. Cikin saƙon yana mai cewa ya ji labarin Iran ta ce za ta kai hare-hare gurin electricity da abubuwa da dama na makotanta, wato ƙasashen Larabawa da ƙasar Isra'ila, za ta yi rugurugu da su idan Amerika da Isra'ila suka yi mata hari wurin cibiyar ƙasashen da cibiyoyin ruwa. Shi ne ke gaya ma Iran cewa za ta tafka babban kuskure, domin kuwa ƙasashen da suke da Iran ke shirin cewa za ta kawar musu da wutar lantarki da ruwa, mutane na fama da matsanancin ruwa, ai wahalar ruwa, ga wahalar wutar lantarki. Idan ta aikata wannan kuskuren, to zai iya yin amfani da makamin da ya haramta ma kansa yin amfani da shi a kanta, wato ita Iran ɗin kenan. Wai yaushe mutumin nan zai yi hankali ne ya gane Iran ba a mata barazana ne? Da barazana na aiki a kan Iran, wallahi da yaƙin nan ma ba a fara shi ba. Tun a zaman mitin za ta miƙa komai, har uranium ɗina ta za ta miƙa shi, wallahi da barazana na aiki. Alhamdulillahi, wani ƙarin abin farin cikin fa, zazzafan zanga-zanga ya ɓarke a ƙasar Amurka. Magoya bayan Iran, magoya bayan wanda ba sa son yaƙin da Amerika ke shigarwa Isra'ila da take da Iran, ba sa buƙata zanga-zanga ne yanzu. Ƙarfe 7 jiya na dare, jiya muna 22 ga wata, zuwa wayan gari gashi yanzu ƙarfe 9 da mintuna na safiyar nan, wallahi Iran bata numfasa ba ko so ɗaya tana kaddamar da hari akan ƙasar Isra'ila. Barrage Price missile take harba mai wata wahid wahid guda 80, mai rarrabewa gida 80. Wannan shine, Allah ya samu dace. A gaggauta a je a sauke manhajar data na Data Drop, suna sai da data mai sauƙi ga inganci, ga shi ba charges ɗin ko sisi, abin da ka tura shi za ka gani. Allah ya samu dace.
To alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa, kar mu manta mu ci gaba da taya Iran addu'a domin Allah ya ƙara bata nasara akan waɗannan azzalumai a ƙasar American ɗin. Ubangiji Allah ya ɗaura musulunci akan kafirci, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma insha Allah rabbi muna ci gaba da bibiyan sabu sabon update, duk yanda ta kasance za mu ringa sakar muku update akai akai insha Allah rabbi.
Ya ce Kim Jong Un fa mahaukaci ne, wato shugaban ƙasar North Korea. Shugaban ƙasar Amurka ya ce wane ne zai tsaya ɓata lokacin shi akan mahaukaci, mutum da ba shi da hankali, ina zaka je ma ka tsaya biya masa har ku je kuna rigima? Kai, wai yaushe mun fara ran kenan da za mu gani ran da za a je a taɓo Kim Jong Un ya yi rigima da shi? Har yanzu a duniyar nan kun taɓa jin wata an ce ga ƙasa da yanzu haka take rigima da shi? To saboda wallahi baya ɗaukan nonsense, baya tolerating nonsense. Kana mai wallahi shi nukiliya kaɗai ya sani, nukiliya kawai ya sani. Allah ya kare mana shi.